Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 81. Zango ta ƙasa cikin kuka ta riƙe rigarsa, ta ce, "Wallahi na yi nadama, Ahmad. Na san ko baka ce min komai ba, haƙinka ba zai banni ba, amma ba laifina ba ne ba. Ka sani, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min, kar ka sake ni, wallahi ina son ka." Dama ai ban ce zan sake ki ba. Mahaifinki ne ya nemi hakan, kuma ni ma na so aikatawa, amma na duba idan na yi haka, ba ki da wata kyakkyawan makoma bayan gama lalata rayuwar ki da akai. Kuma ba na son asirin ki ya ci gaba da tonuwa a idon duniya. Uwa uba na tana ta yi min magiyar kana rabu da ki. Na so samu wa kaina cikakken nutsuwa da rayuwa da wadda ba ta harin komai daga gare ni sai alkhairi. Amma ban san me Allah zai yi min a sanadin yafe miki ba. Asal, za ki koma ɗakin ki bisa sharaɗi. Dan ta ni ko yanzu ki ci gaba da duk abin da yake yi min. Bai dame ni ba. Amma muddin kika yi wani yunƙuri na cutar min da matata ko ɗana, wallahi sai na ɗaure ki. Ɗaurin rai da rai ma kuwa. Ba zan taɓa yin wasa da duk wani abu da ya shafe su ba. Don haka za ki amince da babu ruwanki da duk wani abu da ya shafe su, balle a zo ga batun cutarwa. Wani abu mai raɗaɗi ya tsirga wa Asal, wai ita ake gindayawa sharaɗi akan Nana. Sai dai babu yanda ta iya, ta jinjina masa kai ta ce, "Na amince." Ya ce, "Ki tunani da kyau. Kar ki saba abin da kika ce daga baya. Na ɗauki mataki ki jawo shi na." Na tabbatar da na amince. Ya ce, "To shi kenan. Tashi." Sai dai ƙafafuwan da suka yi mata nauyi, ta kasa tashi, saboda har yanzu tana jin nauyinsa. Kina soyayya da suka yi da Umar ya sani, amma ya ƙyale ta a gidansa? Babu tsammani ta ji ya saka hannu ya ɗago ta tsaye, ya ce, "Na saka an yi mana gyara a gida, zan canza miki komai. A cikin zuciyata na yafe miki. Na san wasu abubuwan ba laifinki ba ne, kuma ko don kusanto da Nana gare ni da ke kai, ya kamata na yafe miki. Allah ya sanya kin yi tabbataccen tuba." A duk lokacin da ya ambaci Nana sai ta ji baƙin ciki kamar ya halaka ta. Ya sumbaci goshinta, ya mayar da ita kan gadon ya zaunar da ita. Ya ce, "Allah ya baki lafiya." Daga haka ya juya ya fita. Wani irin kuka ta saka. Gaba ɗaya alamu sun nuna yanzu baya ganin mutuncin komai idan ba na matarsa da ɗansa ba. Ƙarara a idansa da mu'amalarsa ake iya karanto tsagwaron san da yake yi wa Nana. Duk da yadda Sultan ya yi watsi da Imam Zaharaddin, amma bai yi zuciya ba, ya yi uwa ya yi makarɓiya akan shirin gudanar da bikin ɗan uwansa. Tuni baƙi suka fara hallara, aka ɗauki Nana daga cikin gidan Sultan zuwa estate ɗin da yake mallakin masarauta, da galibi ake saukar baƙi a can. Estate ɗin da sunan Hamad aka saka masa, wanda a nan ta fara zama tare da Asal da ƙawayenta a ɗaya daga cikin gidajen. Nana ba ta yi zato ba ta yi tsammani ba, kawai ta tarar da mahaifiyarta da ƙannenta su Walida. Gaba ɗaya Nana ta wata irin rikicewa, jikinta ya hau tsuma. Maijidda da kanta ta tashi ta nufi Nana cikin farin ciki. Nana ta faɗa jikinta ta rirriƙe ta. Cikin dakushewa murya ta ce, "Umma, ki haƙuri dan Allah." Maijidda ta ce, "Shh, kar ma ki kawo wannan zancen. Ni yanzu lokacin farin ciki ne da murna, don haka kuka ya ƙare. Abin arziki da farin ciki ne ya tara mu. Ni dai na gode wa Allah da ya sanya ina da rabon sake ganin ku cikin kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lafiya. Umma, idan ba ku yafe min ba, haƙƙin ku ba zai banni ba. Na yi wauta, na yi shirme. Na bar ku da fargaba da kuma zulumi. Duk ya wuce, ya zama tarihi. Alhamdulillah tunda Allah ya amsa addu'ar mu, ya haɗa mu cikin aminci da kwanciyar hankali." Tuni idanun Nana suka rine zuwa jawur, ta ƙanƙame Maijidda, duk da babu wata shakuwar a zo a gani a tsakaninsu. Amma wani irin abu ne mara misaltuwa Nana take jinsa a zuciyarta game da umman nata. Ta ƙwaƙume ta ta ƙi sakinta, ta kwanta lamo a jikinta. Maijidda ta ce, "Ai mijin naki ma ya zo mun gaisa. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya. Na ce a kawo min jikan nawa na gan shi, an ce min yana ƙarƙashin kulawa ta musamman. Zan gan shi amma ba yanzu ba." Nana dai babu baki, ba ta iya cewa komai ba, sai yanzu take ƙara jinjina girman laifin da ta aikata. Ta tuna lokacin da aka raba ta da Muhsin na ɗan kwanaki, tashin hankalin da ta shiga. Ita kuma ta bi gida kusan shekara 3 ba ta waiwaya ba, kuma still ana rarrashin ta. Nene ce ta zo tare da hadimai da tarin kayan abinci, tare da su Anti Fati ‘yan uwan Maijidda da tasu mota isowar ta kenan. Babu abin da Nana take yi sai gode wa Allah, sai murna suke yi daga nan ta, tare da taya ta murnar matsayin da Allah ya ɗaukaka ta ya kai ta. Nana ta ce, "Nene, ga umma na. Umma, ga mama na ta Nijar, ni yanzu a iyaye bayan ke bani da wata uwa da ta wuce Nene. A hannunta na haifi Muhsin. Ban san ya zan misalta miki riƙon da Nene ta yi mana ba umma. Ki yi mata godiya." Nene ta ce, "Dama idan uwa ta yi wa ɗanta abu sai an mata godiya, ai haƙƙinta ne ta yi." Ta miƙa wa Maijidda hannu suka gaisa. Su Anti Fati suka hau yi mata godiya. Nene ta ce, "Ni ina ƙaunar Nana saboda Allah. Don haka duk abin da na yi mata ina jin kamar na yi wa ɗan ciki na ne."
Sauran nan na bata rantsa ba, ji take yi tamkar mai jinta ta mayar da ita ce da. Gani take idan ta yi bacci zai zama abin da yake faruwa mafarki ne. Aka dinga ɗawainiya da su. Mai jidda da taho da ‘'yan kayanta na ƙara gyara Nana, yadda ta gani Nana faɗi tashi akan Nana sai ta kasa komai. Washe gari su Imrana suka iso, mota uku da ‘'yan Kano. Hatta so ba da bata da cikakken hankali da Jamila da bata da cikakkiyar lafiya, haka mama ta tarkata ta taho da su saboda ai komai akan idanta. Ana cewa ga mota su baba can, na ta zaɓar za ta yi waje, Nana ta ce, "Nana, ya haka? Dole ki canza yadda yake gudanar da al'amuranki. Da da kuma yanzu ba ɗaya bane ba. Ki bari za su shigo ai." Ummi ce ta fara shigowa, suka rungume juna ita da Nana suka fashe da kuka. Su uwani ma suka shigo, gaba ɗaya sai falon ya kaure da koke-koke. Uwani da Ummi kamar su haɗiye juna. Uwani ta ce, "Ummi, ke ce haka? Kin ga wani irin kyau da kika yi?" Nan ta yi murmushi. Ta riƙo hannun Jamila cike da farin ciki. Duk da ƙasan zuciyarta cike yake da mamakin yadda ta ga Jamila ta yi wata uwar rama mai ban tsoro. Duk da ba miji ɗaya suke aure ba yanzu, sai da mama ta yi taras ganin mai jidda. Ba ta taɓa zaton za ta ganta gurin bikin Nana ba. Ta ganta tsaf da ita cikin nutsuwa. Wani ta zauna kusa da su mai jidda da Anti Fati suna hirar yaushe gamu. Nana dai kasa hirar matai da su, gaba ɗaya kunyar ta hana ta cikakken sukunin haɗa ido da su. Bayan sallar isha'i barori suka nemi da a yi shiru, Imam Muhammad zai shigo. Ai kuwa kamar ruwa ya cinye kowa aka yi shiru. Shi ne ya shigo tare da Mamudu da hadimai biyu, suka tsaya a bakin ƙofa, shi kuma ya shiga. Yana ganin uwa ne ya saki murmushi, ya tafi gaban ta ya durƙusa. Ta ce, "Ɗan nan, dama babban mutum ne kai? Ka gane ni?" Ya ce, "Ɗa ba zai manta uwa ba ai, kuma ɗan halak baya manta alkhairi. Ba zan manta da ke ba, Allah ya saka da alkhairi." Ta ce, "A'a, ai ɗa baya yi wa uwa godiya. Mun same ku lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ya kalli Ummi da take ta murmushi ita ma, ya ce, "Babbar yaya, fatan kun sauka lafiya kuma kun ji daɗin ƙasar tamu." Ummi ta ce, "Alhamdulillah, mun same ku lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau. Ina sake amfani da wannan damar gurin sake baku haƙuri da abin da Asmi ta yi. Duk laifin a kaina yake. Ni ne mai laifin, amma ina bayar da haƙuri don Allah a yafe mana. Sannan ina sake yi muku godiya sosai da sosai. Sultan ma ya ce a gaishe ku." Waɗanda ba san shi ba suka dinga yi kyau da Kamala Hamad. Daga nan yanayi zai tafi da Nana. Za ta je gurin sama ba inda suka sauka su gaisa, sannan a dawo da ita. Suna shiga mota ya kwanta a jikin Nana yana soke numfashi ya ce, "Da na yi niyya idan aka gama taron nan, ki yi kwana 2 ki huta, sannan ki tare, amma gaskiya yanzu na fasa, ji nake kamar na gudu da ke." Ta marere ce ta ce, "Dan Allah ka bari a kwana 2." "Ba zan iya ba, ana tashi kawai a kai min ke gida. Gidanki ya kammala, komai an saka mana, mu kaɗai muka rage mu shiga." Yayi magana yana sumbatar bakinta. "Ya na ga jikinki yayi sanyi ne kamar wata amarya?" "Wallahi sai da tsoro nake ji, ban san da wani ido zan kallafawa ba. Ban kyauta ba abin da ne ko kaɗan." "A'a, ki kwantar da hankalinki. Baba tun kafin su zo na tura an ba shi haƙuri. Yau da suka zo an kai shi gurin Sultan ya ba shi haƙuri. Ni ma na je na same shi. Shi duk da Musa ma ya ganki ne, babu wani abu insha Allah." Haka suka ƙarasa jikin Nana a sanye da a tsorace take. A wani sashi na gidan Sultan aka sauke su baba tare da Imran da Gaddafi. Nana ta tsaya cak ta sanya hannayenta ta toshe bakinta. Wani irin kuka mai ƙarfin gaske yana kubce mata. Gaddafi ne ya taso ya riƙo hannunta ya ƙarasa gaban baba da ita. Sai da Sahid ya ji wani iri duk da kasancewa Gaddafi yayanta ne. Nana tunda ta buɗe ido baba bai taɓa rungume ta ba sai yau. Tana kuka yana kuka, da kyar magana ta take fita ta ce, "Baba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, dan Allah ka yafe min. Baba, na yi wauta da rashin hankali baba, ka yi haƙuri. Na san na sanya mu a tashin hankali." Sai da baba ya kuka mai isassa sanan ya iya farta, "Babu komai Nana. Ni dai na gode wa Allah tunda kina nan cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah." Haka ta rungume Nasiru ma tana kukan farin ciki. Ta ƙara tabbatar da duk lalacewar naka naka ne. Ta shiga farin ciki mara misaltuwa da ganin ahalinta a tare da ita. Har Alhaji Fatu ya tafi ranar, Shukur ba ta yi musu bayanin komai ba, sai dai ta kaɗa da shiga tashin hankali da mutuwar ɗan uwanta. Hajiya Amina ma babu rarrashin da ba ta yi mata ba, amma ba ta yi mata bayanin komai ba. Washe gari da rana sai ga Yusra tare da Sagir da Hajiya Halima da Siyama. Hajiya Amina ta karɓe su hannu bibbiyu. Ta ce, "Sagir, na sa zan ganka tun jiya. Na kira gidanku na sanar da Shukura ta dawo." Ya ce, "Mumi, ba na gari ne, ina can Abuja fa. Yusra babu lafiya." "Wai Yusra haihuwa kika yi ne?" Mumi ta yi magana tana kallon ta. Shukura ce ta fito. Yusra ta ajiye wa Sagir yara. Ta nufi Shukura ta ce, "Yar uwa, babu abin da ya same ki ko?" Shukura ta jinjina kai ta riƙe hannun Yusra ta ce, "Yusra, na gode sosai da sosai, na gode."
Yusra ta rungume ta tana rarrashin ta. Shukura ta ce, "Momi, ya kira Daddy ai komai kan idansa. Na kira baban Rauda ma a waye." Cikin rashin fahimta ta ce, "To yi me ya faru?" Shukura ta ce, "Shi zan yi wa bayani." Tana rufe bakinta Alhaji Zailani ya fito, ya tsaya yana kallon Yusra da kuma Shukura. Ni murmushi ya ce, "Har gangami kika ne tona min asiri, Shukura? Shikenan, mu jira zuwan Fatu. Ai tunda kika dawo na san za a yi hakan." Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon Shukura. Hajiya Amina ta ce, "Shukura, wai menene? Alhaji, kai min bayani mana." Suna cikin magana Alhaji Fatu ya ƙaraso gida, ya tarar da su a tsaye a falo. Ya ce, "Hajiya Amina, lafiya kuwa? Shukura ta kira ni a waya ta ce lallai na zo." Hajiya Amina ta ce, "Wallahi ni ma ban san abin da yake faruwa ba. Shi ma na je na zancen za a tona masa asiri, na kasa ganewa." Ya kalli Shukura ya ce, "Shukura, menene? Ki yi mana bayani." Shukura ta yi shiru tana kallon Alhaji Zailani, amma ta kasa magana, kawai ta fashe da kuka. Yusra ta ce, "Ina gida wayar baban Haidar ta lalace. Ya saka layinsa a wayata. Shukura ta kira ta ce tana wani asibiti a can wata ƙaramar hukuma a Kano. Wai garkuwa aka da ita ta kuɓuta. Wata mata ta tsince ta da kai ta asibiti. Na ce ba zan tafi ba sai tare da ita. Da magariba wasu suka zo asibitin suna neman ta za su kashe ta. Shine na tafi da jaririn. Ni ban ma san yadda aka yi ba na ganna a gidanmu na Abuja daga asibitin. Amma babanta ne ya saka a sace ta." Gaba ɗaya suka kalli Yusra cike da mamaki. Alhaji Fatu ya ce, "Kin san me yake faɗa kuwa?" Yusra ta ce, "Na sani mana. Ba fa ƙarya nake yi ba. Ai ta da kunya ta ce ga abin da ya yi. Amma ni dai ku yi haƙuri, na faɗa." Alhaji Fatu ya ce, "Amma kamar an ce ai ba ta da cikakkiyar lafiya ƙwaƙwalwa. Wataƙila." Shukura cikin kuka ta ce, "Yusra ba ƙarya take yi ba. Daddy ne ya sanya a sace ni. Saboda ina bin diddigin yadda aka yi jariri na ya mutu. Kuma saboda ya bayar da jariri na a matsayin sadaukarwarsa ta shekara a ƙungiyar asiri. Na so rufa masa asiri ne shiru, amma ba zan iya ba. Musamman idan ina kallon mutanen da ya zalunta, da yadda yake ganin bayan rayuwarsu. Ni Yusuf ma ina kyautata zaton shi ne ya bayar da shi a ƙungiyar." Cikin tsawa Alhaji Fatu ya ce, "Shut up, Shukura! Mahaifinki ne fa kike yi masa wannan tonan sililin a gaban mutane. Mu ta yaya zaki haɗa kai da abokiyar zaman ki ku yi masa wannan ƙazafin?" Shukura ta ce, "Ko zan yi wa kowa ƙazafi, yaya za a yi na yi masa? Ba na jin komai, ko a gaban waye zan tona masa asiri. Iyaka dai a yi min gori wata rana. Hakan ba zai dame ni ba. Na yi ɗauka ya bayar, aka yi tsafi da shi, aka yi maka asirin da ka rasa komai kai rashin lafiyar nan. Suka haɗa baki da Dr. Sharif aka yi min tiyata aka ba su jariri na. Ta yaya zan iya rufa mutumin da ya yi min wannan zaluncin asiri?" Nan Shukura ta dinga faɗan miyagun ayyukan da Alhaji Zailani ya gaya mata yayi da bakinsa. Wani irin bugu zuciya Hajiya Amina ta yi, take ta ji jikinta ya wani irin sanyi, tamkar an zare mata lakar jikinta. Wani irin gumi ya fara tsatsafo mata ta ko'ina. Alhaji Fatu bakinsa yana rawa ya ce, "Zailani, abin da yarinyar nan ta faɗa haka ne ko kuma ɗimuwa ta shiga ne?" Ya shiru bai yi magana ba. Sai ɗaya su da idanu da ya. Sake ya ɗan daddana wayarsa, mutumin nan da suka zo tare da Shukur ne ya shigo, tare da wasu ƙarti majiya ƙarfi su uku. Bayan ya yi musu sallama, yi musu bayanin shi jami'in tsaro ne kuma likita. Shi ne ya haɗu da Shukura a lokacin da mutanen Alhaji Zailani ya tura, suka gano ta. Suka yi yunƙurin kashe ta. Ya yi amfani da ƙwarewa aiki ya kama mutum biyu daga ciki, kuma sun tabbatar da Alhaji Zailani ne ya saka su wannan aiki. Bakin Hajiya Amina na rawa da kyar ta ce, "Mene maka? Mene maka haka, Zailani?" Daga nan bata sake cewa komai ba, ta sulale ta faɗi ƙasa. Alhaji Fatu shi ma kasa ko ƙoƙarin motsi yayi. Jiya tamkar numfashinsa zai ɗauke. Sai yanzu wasu abubuwan da suka faru suke dawo masa. Amma bai taɓa zaton Alhaji Zailani zai iya aikata masa wannan mugun abin ba. Kafin a bar gidan da shi, ya tsaya ya kalli Alhaji Fatu ya ce, "Kar ka yi mamakin abin da ya faru, don ban taɓa san ka ba. Duba da yadda ka fi ni ta ko'ina. Kuma ban yi nadama abin da na aikata maka ba. Duk abubuwan da ni babu wata cikakkiyar shaida da za a iya kama ni da laifi da ita, balle a hukunta ni. Sai shaida sace ‘yata da na yi. Wannan ma na san yadda zan yi na fitar da kaina, sai dai dole mu mutuwar kasko, don ba ni kaɗai ba ne a ƙungiyar asirin. Har da yayarka da ta sadaukar da naka ɗan da ya mutu. Don haka kowane mataki za ka ɗauka a kaina, sai ka haɗa da ni da ita. Gara ni abokina ne kawai, ita kuma ‘yar uwarka ce." Nan ta so sanya kayanta na Najeriya a wurin bikin nan, Hamad ya ce shiga buzaye za a yi mata. Ta sha gyara ta yi kyau. Agadas ta ɗinke da tarin jama'a. Tun daga kan gashin kanta lungu da saƙo na jikinta, babu inda bai ga gyara ba. Sai da ta tuna da lokacin bikinsa na farko, yadda aka kawo mata shadda ta alfarma. Yanzu ma haka ne, rigar ta sha aiki, ita kanta shaddar kamshi take yi na musamman. Babu babban abin da ya razana Nana irin sarƙar da aka saka mata ta gwal, da ta sauka har cikinta. Ta kalli mai kwalliyar ta ce, "Ni gaskiya a cire min wannan sarƙar, ba zan iya sakawa ba. Fariyar ta yi yawa." Matar ta ce, "Ba fariya ba ce shugabata.
Ado ne na mutanen ƙasar nan, don Allah karki ji wani abu. Ai ana kammalawa dole za a cire su. Sai da aka yi ta fama da Nana sannan ta haƙura. Gani take kamar ba ta hanyar da ya dace ta yi wa Allah godiya ba kenan da wannan fariyar. Ta dinga istighfari da fatan Allah ya sanya kar hakan ya sanya ta ji wani abu na girman kai ko tunƙaho. Ƙaton ɗakin taro ne, ta kowane ɓangare mutane ne daban-daban. ‘Ya'yan sarakuna da manyan mutane, gurinsu daban, ɓangaren danginta daban. Abin har ya fara bata tsoro, ta ji kanta yana juyawa. Ba iya wannan ba, shi kansa Musin da kusan kwana 5 rabanta da shi, an yi masa ado, kayansa iri ɗaya da na mahaifinsa. Aka buɗe taro da addu'a da karanto jadawalin abin da za a gudana a gurin. Aka fara da sake tabbatar da rushe majalisar imam, da zumma duk wani ɗan sarki imam ne, amma babu majalisa su. Da kuma cewa lallai su za su gaji sarauta. Aka sanar da sauke wasu daga manyan makusantan sultan ba tare da faɗa cikakken dalili ba. Sai cewa saboda a gyare-gyare ne a masarautar Agadas. Aka gabatar da roƙo ga gwamnatin tarayya akan ta bayar da tallafi su haɗu da masarautar Agadas a gyara gidan tarihin nan, a faɗaɗa shi, a ƙawata shi, ya zama na gurin buɗe idanu sosai ga baƙi. A kuma gina hotel a ciki ko a wajen gidan saboda samar da masauki ga baƙin da za su dinga zuwa yawon buɗe ido. Daga nan aka sake jaddada dokar halatta wa ƙabilar Buzaye auren duk wata matar da suke so daga kowace ƙasa. Aka yi ta kaɗa-kaɗa, ana shiga ana fita da abinci kala-kala. Daga bisani aka yi wa Imam Muhammad naɗi, aka ba shi sarautar Sardaunan Agadas, yayin da Imam Zaharaddin aka ba shi sarautar Tafawa. Sai kuma abin da ba a taɓa tsammani ba, Sultan ya yi wa Mahmud sarautar Tafidan Agadas, tare da ba shi auren ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wanda za a gudana a nan take. Yi iya cewa Mahmud ya yi, Nana ma ta waro idanu saboda mamaki. Hamad ko ya sani tare da Sultan suka shirya komai, kuma ya tabbatar ƙanwar tasa ta amince da auren Mahmudu. Ita ma ta mahaifiyar rasuwa ta yi, ita ce 'yar autarsu. Dama ba shi da matsala da Mahmudu, kuma ya fuskanci suna shiri sosai, shi ya saka ya nemi alfarmar Sultan ya yi wannan haɗin. Aka fito da Muhsin aka gabatar da shi a matsayin ɗan Hamad da duniya ba ta san da shi ba, kuma aka yi masa naɗin imam, kuma yarima Agadas mafi ƙarancin shekaru a tarihin Agadas. Haka zalika kuma imam da mahaifiyarsa ta sauya tarihin Agadas baki ɗaya. Nan manyan mutane suka dinga bajinta da gwangwaje Muhsin da ƙadaddun kyaututtuka na ban mamaki. Har sai da Nana ta kalli abin a matsayin almubazzaranci. Daga bisani aka dinga koɗa Nana ana yi mata kirari. Ita ma aka gabatar da ita a matsayin matar sabon Sardaunan Agadas kuma mahaifiyar Yarima. Nana gaba ɗaya sai ta rikice, kawai ta fashe da kuka. Aka ba ta mai akan ta yi magana amma ta kasa. Ƙarshe kawai ta yi sujudu shukur a gurin. Jikinta na tsuma tana wani irin kuka. Hamad ne ya dinga rarrashin ta yana ankarar da ita ranar farin ciki ne a gare su. Ba a baƙo Yarima haka ba, sai da ta samu sarautar garkuwar matan ƙasar Agadas. Haka matan manyan mutanen da suka dinga guda suna yi mata kyaututtuka. Hamad ya yi godiya ga tarin al'ummar da suka halarci taron, tare da fatan ɗorewar canjin da aka samu na halatta auratayya da kuma tabbatar da 'yancin kowane kalar fata. Ya godiya ga dangin Nana tare da jinjina mata da kamba mata a gaban tarin jama'an nan. Duk da bai fito ya bayyana wa mutanen abin da Nana ta yi ke ta wasa ta ba, amma ya nuna wa duniya yana ƙaunar Nana, kuma ko me zai yi ba zai taɓa biyan ta soyayyar da sadaukarwar da ta yi masa ba. Hakika yau rana ce mai girma da ɗimbin tarihi a gare ni da ma al'ummar ƙasar nan. Duk da akwai ranar da ta fita da ba zan manta da ita ba, ranar da na mallaki Gimbiya Asma'u a matsayin matata. Ban da kalaman da zan yi amfani gurin yi mata godiya da nuna muku girma da matsayinta a rayuwata. Ni dai na san halitta ce mai girma da ta cancanci na wasa ta, na yabe ta, na so ta, na kamba mata ta ko'ina ne. Asma'u, ke rayuwata ce. Ya ƙarasa magana a raunani. Allah ya miki mafificin tukuici. Haka zalika ba zan manta da ɗan uwana ba, sabon tafawan Agadas ba. Dama wannan yayana ne, ina nufin Tafidan Agadas. Ba da abin da zan iya faɗa. Sai dai za ku dawo a cikin zuciyata da kuma addu'ata. Sai mai gayya mai aiki, uba na gari, mai girma Sultan, uban ƙasa, uban kowa da kowa. Muna godiya da tarin karamci da dattakun ka gare mu. Iyayena na Najeriya kafataninku, muna ƙara sake miƙa godiya a gare ku. Nana kam kasa jurewa ta yi, ta rasa ma kukan me take yi, na murna ne ko kuma na damuwa. Ba Nana ba, hatta iyayenta sai da suka yi kukan murna. Ba bai taɓa tsammanin a zuri'arsa za a sami irin wannan tagomashin ba. Sai dai shi Allah mai aikata abin da ya so ne a lokacin da ya so. Yakan ɗaga ba a lokacin da ya ga dama, zuwa ƙololuwan matsayin da zato bai taɓa zata ba. Taro ya watse lafiya, aka tashi cikin farin ciki, duk da zukatan maƙiya ba haka suka so ba. Ai kamar yadda Hamad ya ce a ranar za ta tare, babu wani abu da ya saura da ake jira. Batun sabbin naɗe-naɗen da aka yi ya sake cika gari. Wasu suna ganin Sultan ya nuna son kai gurin cire manyan mutane masu muƙamai ya ba wa 'ya'yansa. Nana ta so ta huta kafin ta tare, amma mai Jidda ta ce a'a, tunda haka mijinta ya ce yana so. Babu duk abinsa sai gashi ga baba suna nan.
A gurin bikin Nana. Abin mamaki, Imrana ne ya sanya su a gaba, ya dinga yi musu nasiha da nuna musu illar gabar da suka dinga yi da kuma abin da ta haifar musu. Nene ta riƙe hannun Nana ta ce, "Gimbiyan mu, dan Allah a yi mana godiya. Tabbas Hamad ya cika jagora. Na ji daɗin abin da ya wa Mamudu. Ubangiji Allah ya saka da mafificin alkhairi." Gaba ɗaya Nana ta so ta sake sosai a cikin ‘'yan uwanta. Hamad yana ta shirya ɗakinsa, Mamudu ya shigo, dan bai samu sukunin haɗuwa da Hamad ba saboda karɓar baƙi. Hamad ya kalle shi ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi." Ya buɗe baki zai yi magana. Hamad ya girgiza masa kai ya ce, "Dan uwa, kai kake bi na bashi, don haka babu buƙatar wani dogon jawabi ko godiya a tsakaninmu. Mai girma Tafida, Allah ya taya riƙo." Yi magana yana fiye sa masa turaren hannunsa. "Sardaunanmu, godiya ta zama dole a tsakaninmu ai. Godiya dole na." Hamad ya tsuke fuska ya ce, "To je kawai da kai godiyar." Mahmud ya yi murmushi ya ce, "Wallahi jin abin nake kamar mafarki. Bawa ya zama sarki, ikon Allah. Amma kana ganin Hanin ta amince da auren nan? Tsakaninmu ba soyayya, raha ce dai da girmama junanmu." Hamad ya ce, "Kana tsoro ne? Hanin na son ka. Da amincewar ta aka yi komai. To kuma tana son baƙar fata?" Hamad ya tsaki ya ce, "Kana da abin haushi wallahi. Kaf ƙabilar buzaye ban taɓa ganin baƙi mai kyan ka ba. Har fararen ma. Idan kuma duk baƙar fata, gaba ɗaya matata ta fi kowane baƙar fata kyau." A tare suka yi dariya, Hamad ya ce, "Kai mutumin kirki ne, mai nagarta. Na san na yi wa ƙanwata kyakkyawan zaɓi ne, don haka ba ni da fargaba." Suka ci gaba da tattaunawa cikin raha. Na damka wadda za ta yi sabon aure, haka aka zaunar da ita aka dinga yi mata nasiha. Mai jidda Nana ta mata bata rage addu'a a duk inda take. Sai da aka kai ta gurin Sultan, nan ma yi masa nasiha sosai ita da Hamad. Daga bisani, Hamad ya ɗauke ta daga can gurin Sultan suka tafi. Ya ce akwai walimar cin abincin dare tare da ita da danginta kaɗai. Washe gari kafin su wuce Najeriya. Asal kamar za ta mutu, haka take wani irin kuka tana rarrage Hassana. Da ne yake ta bala'i ya ce, "Wallahi ko zaki mutu sai ya sake ki. Ban ga amfani ki cigaba da zama da mutane marasa mutunci ba. Babu kunya, babu tsoron Allah da Jalaluddin ya sauke ni daga kujerata? Ya ba wa ‘'ya'yansa? Zai ga matakin da zan ɗauka a kansa." Asal ta girgiza kai ta ce, "Dan Allah kai haƙuri, amma zan koma gidan Hamad. Iya rufin asiri da yi min ya isa. Na yi maka biyayya iyayi na, amma ƙarshe na faɗa halaka, kuma buƙatar taka bata biya ba. Wallahi Asal kika koma gidan Hamad babu ni babu ke, na gaya miki, sai dai ki canza uba." Alhaji Sabo ya ce, "Yana ka tsaya cak haka?" Da kira har haɗo maganganun ya ce, "Sabo, ce mun kai fa Amina ta mutu." Ya ce, "Eh, eh mana. Ran da ta mutu mutane na ta tambaye ina kake, aka ce kana asibiti, likitoci sun hana a zo gurinka. Yanzu sai ka matse. Duk wanda ya maka gaisuwa ko ya zo dubiya kawai ka amsa. Ita kuma Shukura lalle ka san yadda za ka yi da ita. Ka ɗauki mataki a kanta. Ko kuma ka gaggauta bayar da jininta ga ƙungiya kawai." Yi shiru bai sake cewa komai ba, har suka isa gidansa. Mutane na ganin sa suka dinga zuwa yi musu sannu, suna yi masa gaisuwa. Bai iya amsa wa kowa ba. Alhaji Sabo ya ce, sai haƙuri, baya iya magana saboda yanayin jikinsa. Hassashin sa Alhaji Sabo ya raka shi, suna zuwa ya tarar da hijabin Hajiya Amina da sallayarta a wurin da ke sallah walha. Kafin ta fita ta bar ɗakin sa gida su zo. Ya ɗauki hijabin ya kalli Alhaji Sabo ya ce, "Kana nufin Amina ta mutu? Kalli hijabin ta fa inda ta yi sallah." Alhaji Sabo ya ce, "To shine me? Kowa ma na haka ne ai. Kana ganin zaka iya zama a gidan nan kai kaɗai? Ko a samu muku wanda zai taya ka zama?" Ya girgiza kai jiki a sanye. Duk da mutuwar Yusuf ta rake shi, amma bai taɓa jin mutuwar da ta rake zuciyarsa kamar mutuwar Hajiya Amina ba kafin kyauta da bismillah. Ya ɗauka aljanin da ya ba wa mahaifarta shikenan ya tseratar da ita daga ƙungiya. Abin da bai sani ba shine bai isa ya tseratar da ita daga ajalinta ba. Ya nemi guri a gefen gado ya zauna, kawai dinga ganin ta tana yi masa gizo. Da izza da kafafa ta matan masu kuɗi da ta'ammali da 'yan aiki, Hajiya Amina ba ta yadda mai aiki da dafa masa abinci ba. Duk da sanda yake mata baya hana shi ya ci mata mutunci wasu lokuta, amma ko ta yi fushi na lokaci ne ta ware. Ya yi mata wani irin so mai wahalan mantawa. So yake yi ya samu damar zubar da hawaye, amma abu ya gagara. Vibrating wayarsa ta yi akan gadon. Ita ma yadda ya tafi bata haka ya dawo ya tarar da ita. Ya kura mata ido, daga bisani ya kai hannu ya ɗauka ya duba. Saƙo aka turo masa da lambar Dr. Sharif. Ana sanar da shi Allah yau mai wayar rasuwa. Za yi jana'izarsa da yammacin ranar. Ya fito daga cikin saƙon ya ga saƙon Yusuf na ƙarshe da yake ce masa, "Daddy, idan ka ga saƙona ka kira ni dan Allah, na kasa samun ka a waya." Ya tuna yadda suka yi waya, Yusuf yana tsara masa yadda zai yi walimarsa na kammala masters da ya yi. Suka daɗe suna waya cikin raha da barkwanci. Ya tuna yanzu duk ba sa duniya. Saura kai, Nan da an jima kai ne zaka mutu. Ya ji wata zuciyar ta raya masa. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 82. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da laƙar kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.